أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم، لما جاءهم، لما جاءهم، لما جاءهم، جاءهم. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، ولا من خلفه. تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك. إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. عقاب أليم. إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. عقاب أليم. عقاب أليم.
التكبير! التكبير! Idan Allah ya baka Qur'ani, ya baka dukkanin alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah Ta'ala cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa da kaddarawarsa da horewarsa ya haɗa mu a cikin wannan jiha ta Adamawa, a wannan yanki na Yola, a wannan babban hall da ke cikin gidan gwamnatin jihar Adamawa. Mai girma wakilin gwamnan jihar Adamawa, mai girma wakilin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, wanda ɗansa yake wakiltarsa a wannan guri, mai girma wakilin mai ba wa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, a Alhaji Ribadu Bashir Suleiman, wanda yake wakiltar mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkar tsaro Ribadu, Sauran manyan malamai, manyan attajirai, manyan 'yan kasuwa, jami'an gwamnati, 'yan agaji, 'yan hisba, da kuma ɗalibanmu, 'ya'yanmu, mahaddatan Alƙur'ani maza da mata, da malamansu, da shugabannin wannan makaranta da wanda suka kafa ta, da kuma iyayensu maza da mata da suka zo nan domin su taya su farin ciki, da kuma sauran waɗanda suka ji daɗin wannan taro, duka ina gaishe ku gaisuwa ta addinin Musulunci wanda a cikinta akwai albarka, akwai rahama, akwai kuma salama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babban malami Sheikh Adam Adamu Doko ya gabatar mana da jawabai na maƙasid na saukar da wannan Alƙur'ani, sannan alaramma gwani gangaren kafi gwani ya zo ya gabatar mana da wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma tare da ɗabbaka hukunci na kira'o'i da dama akan waɗannan ayoyi. Muna fata Allah ya saka wa kowa da alheri. Hakika wannan makaranta makaranta ce da ya kamata ta samu goyon baya, da ya kamata ta samu haɗin kai, da ya kamata a ƙarfafa ta, da ya kamata a taimaka mata da shawarwari da kuɗi, da kuma samar da mata da guri permanent site da za ta dinga gudanar da renon 'ya'yanmu akan wannan asasi na Alƙur'ani. Wakilin mai girma gwamna yana nan, na tabbata za ka isar masa da saƙon abin da ka gani a wannan guri na wannan makaranta da irin yadda take tsantsara da kuma renar da horar da fitar da yara masana Alƙur'ani da harshen Larabci da sauran ɓangarori na addini. Haka nan mai girma wakilin wato Alhaji Atiku Abubakar, kana ji, kuma dama kun saba wannan aiki, da haka na san za ka isarwa da Wazirin Adamawa cewa wato ana buƙatar wannan makaranta ta samu guri na musamman isasshe, mai girma, yalwatacce, da AC da fanka da sauran kayan aiki domin a ci gaba da ƙera yara mahaddata Alƙur'ani. Na san wannan aikin gidanku ne, kuma insha Allah za ka sanarwa da wato shi mataimakin tsohon mataimakin shugaban ƙasa. Haka nan wakilin wato mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, a Alhaji Ribadu, mutum ne da aka san shi da san addini da taimakon al'umma, kuma ya turo wakilinsa dattijo, gashi na a zaune. Na san ya naɗi duk jawaban da aka yi, kuma insha Allahu za a ga bama-baman kuɗi suna saukowa insha Allahu daga wannan guri domin a assasa, a taimaka, a faranta waɗannan yara da malamansu su ci gaba da aikin karantar da alkhairi. Wato ba za ka gane amfanin mulkin da Allah ya baka ba, ba za ka gane amfanin kuɗin da Allah ya baka ba, ba za ka gane amfanin ilimin da Allah ya baka ba, sai ka taimaka an assasa addinin Allah. Wannan Ƙur'ani da kuke gani, akwai wasu makarai wajen guda 20 da Allah ya sanya domin ya zama shine darajarmu da ɗaukakanmu da martabanmu. Abu na farko, shi Alƙur'ani maganar Allah ne. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Mai risala ya ce wa annal Qur'ana kalamullah laysa bi makhluqin fayabida wala sifa li makhluq fayanfada. Alqur'ani maganar Allah ne. At-Taura, Injila, Zabura, Suhuf Ibrahim wa Musa, duka maganganun Allah ne, amma Alqur'ani shine mafi girma. Da Allah ya tashi saukar da Alqur'ani, ya duba cikin mala'iku, daga duk mala'iku babu wanda ya kai Jibrilu girma. Sai Allah ya ce, "Jibrilu, kai zaka kai Alqur'ani." Da Allah Ta'ala ya ga duk halittarsa ba mai girma kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce a kawo masa Alqur'ani. Da Allah Ta'ala ya duba ya ga duk cikin yaren da ake a duniya sama da 7,000 da wani abu, babu yaren da ya kai harshen Larabci. Sai Allah ya saukar da Qur'ani bilisanin arabiyyin mubin. Masu bincike akan harshe suka ce ana da yare sama da 7,000 a duniya wanda aka masa rijista. A cikin yaren nan, yarurrukan nan, babu wani yare da har yanzu ɗaiɗaikun kalmominsa suka kai miliyan 1. Har yanzu babu. Amma harshen Larabci shi kaɗai yana da ɗaiɗaikun kalmomi har miliyan 12. Za ka ga abu ɗaya a Larabci amma yana da suna 60, suna 100, suna 200, abu ɗaya tak.
A harshen Larabci ake samun wannan. To sai Allah ya saukar da shi bilisani arabiyyin mubin. Sai duba a cikin watanni, babu watan da ya kai watan Ramadan. Yace shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Sai Allah ya saukar da Qur'ani a watan da ya fi kowanne. Sai Allah ya duba a cikin darare kaf, babu daren da ya kai daren Lailatul Qadari. Sai ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Sai Allah ya duba ya ga duk a birane babu kaman Makka, babu kaman Madina. Sai ya saukar da Qur'ani a Makka, ya saukar da Qur'ani a Madina. Sai Allah Ta'ala ya sanya babu wani majalisi mai albarka kamar majalisin da ake karanta Alqur'ani. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa haffatuhum al-mala'ikatu wa zakarahum Allah fi man indahu wa man bata'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Babu wata majalisa da ake taruwa a samu albarka guda huɗu sai majalisar Qur'ani. Babu wani guri da Allah yake saukar da makamai manya-manya guda huɗu sai inda ake karanta Alƙur'ani, sai majalisin Qur'ani, sai makarantar Qur'ani, sai taron Alƙur'ani, sai inda ake koyar da Alƙur'ani. Nazalat alaihim sakinatu, za su samu nutsuwa. Wa gashiyarhum rahama, rahama za ta sauko musu. Wa haffatuhumul mala'ikatu, mala'iku za su kewaye su. Wa zakarahumullahu fi man indahu, sannan Allah da kansa zai ambace su subhanahu wata'ala a mala'ikun da suke tare da shi. Sannan sai Allah ya sanya duk wanda ya haddace Qur'ani, ya koyi Qur'ani, yake koyar da shi, shi kuma a cikin mutane babu kamar sa. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Wanda ya koyi Qur'ani yake koyarwa shine ya fi ku, shi ya fi ku daraja. Sannan a lahira ma an tashi a gaban Allah, masu karatun Qur'ani, mahaddata, masana, za a ware su a yi musu majalisi a cikin mala'iku. Yace al-mahir bil Qur'an ma'a safaratil kiramil bararati, wallazi yaqra'u al-Qur'an wa yatata'atu fihi min ta'ata'a yuta'ati'u ta'ata'atan wa ti'ta'an lahu ajran. Dan koyo yana da lada biyu, ƙwararre yana cikin mala'iku. Sannan ko aljanna aka shiga, sai an ce ina yuqalu li sahibul Qur'an iqra wa rattil kama kunta turattilu fid dunya, fa inna akhira manzilatika inda akhir ayatin taqra'uha. Za a ce ina mahaddata Qur'ani, ku zo, wannan majalisin naku ne. Allah zai ba ku daraja, zai ba ku girma, zai ba ku ɗaukaka. Kowa za a duba abin da ya haddace a bashi matsayi da masaukai yawan ayoyinsa. Ƙur'ani yana da aya 6,036. Idan mutum ya haddace su gaba ɗaya, ya fahimce su gaba ɗaya, to sai a bashi manzila 6,236, inda za a kai shi kenan. Alƙur'ani yana da hurufa kusan 324,000. Idan ka sauke Ƙur'ani sauka ɗaya, Allah zai baka lada 3,220,020. Abinda za ka samu ka Ƙur'ani sauka ɗaya, babu inda za ka je ka samu wannan daraja sai a wajen Alƙur'ani. Sannan Allah ya sanya Ƙur'ani ya zama mabuwayi, duk wanda ya riƙe shi sai ya buwaya. Mubarak, mai albarka, wanda ya riƙe shi sai ya albarka. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Sannan shi ambato ne, duk mai Qur'ani za a ambace shi, za a so shi, za a girmama shi, za a mutunta shi. Wanda suka yi aiki da Qur'ani a rayuwarsu, a gwamnatinsu, a malantarsu, a kasuwancinsu, a aurensu, a zamantakewarsu, za su ga albarka Alqur'ani a cikin wannan rayuwa tasu. Shi yasa Allah Ta'ala ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Da haka ƴan uwa, mu gode wa Allah da Allah ya kama wani zamani da Allah ya hore Alƙur'ani, ya huwace Ƙur'ani, ya sauƙaƙa Alƙur'ani. Ga yaranmu ƴan mata, ga yaranmu maza, Allah ya musu albarka, sun haddace Ƙur'ani. Akwai wani gwaji da muka yi wanda nake fata za a irin wannan gwajin a wannan jiha ta Adamawa, wanda an santa, akwai masu arziki, akwai 'yan boko, akwai masu taimakon addini, akwai masu zuciya, akwai masu kishi, akwai masu san al'umma da san ci gaba da gina al'umma a ilimi da ci gaba. Cewa na je wata makaranta da aka samu